To kai yaro, gani ga yaron nan Bahagon Ramadan. Bahagon Ramadan, akwai wani wanda ya ce Abdulsamad Saudiya. Abdulsamad Saudiya ya ce a baka ₦1,000. Me za ka ce wa Abdulsamad?
Abdulsamad, na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah Ubangiji ya ji kan iyayenmu, Allah Ubangiji ya ba mu abin da muke nema duniya da lahira. Abin da zan ce, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Abdulsamad, ga Bahagon Ramadan an bashi ₦1,000 wacce ka ce a bashi, ya ce ya gode, ya gode. Horo ba.
Amma wanda ya buge shi ba.
Dogon auta nan shine da farin wando, mai bakin wando kuma shine dan gidan Alhaji na yankin Daura kenan. Dan gidan Alhaji dai daga yankin Daura, gashi nan yau ya sumamo jihar Kano, ba mu san da me ya sumamo ba. Eh, gashi nan dai yana kewaye fili kamar yadda kuke kallo. A nan kuma baya da kuke kallo ake haɗa wayancan kuɗi da nake hasko muku, wancan kuɗi ake iba. Wani damba za a yi mai ban dariya kuma mai ban sha'awa. Za a yi damban ₦20,000 tsakanin wato dar wato autan Indali da shi da wannan yaron wanda ake masa take da Kafi Dan Bici Dambe, wanda bayan wannan damban za mu haska muku wannan damben insha Allah rabbi.
Jamus ɓata ƙasa ɗan gidan Alhaji daga hannun ka.
To ga ɗan gidan Alhaji nan ya ɗaga hannunsa.
Sun manta ka. Gali barin dogon auta. Gaishe ka gali.
To.
Gali daga hannunka.
Gali ma ya ɗaga hannu. Ta.
2,000. Duk wanda aka buge kar ka ba shi ko sisi. Ka ba wanda ya buge. Kuɗi sun zama ₦20,000.
To ga dai damban nan.
Eh? Minti 3, minti 2 da rabi, hutu minti 2 da rabi, minti 1 da rabi. Ta. Ga damban nan za a busa.
To masu kallon mu, ga dai damban nan.
Alhaji, na fari daga wurin mu da busa.
Ga dai damban nan.
Yaran mana muna kallon su, ka yake suka busa mana. Ka yake suka busa.
To gashi nan.
Ya ke ka busa su gyara, ba ruwan ka ba, yawa yawa.
To masu kallon mu, gashi nan.
Ko anya ko anya ba ciki gare ka ba yanzu. Na ga anya Aminu.
Ga dai damban nan masu kallon mu.
Ko fari abu ne ya gaba.
Ga dai damban nan. Gali da ɗan gidan Alhaji, Gali ya san la ilaha illallah. Ga yana kwankwasa ɗan gidan Alhaji ba. To ga ɗan gidan Alhaji nan. Ɗan gidan Alhaji ne ma dukan fashin albasa. Ga nan ba. Ya rasa yadda zai, ga nan. Gali ba. To ga nan. Ga nan ba. Ga nan. Ga nan ɗan gidan Alhaji. Ga nan. Wallahi ayya ayya ya tafi zai faɗi ma ina. Wallahi Gali ya ƙi faɗuwa, ga nan dai. Ɗan gidan wallahi ɗan gidan Alhaji ya sumar da shi. Ɗan gidan Alhaji ya sumar da shi. La ilaha illallah. Kai ku riƙe shi. Ku taimaka wa labari a riƙe shi ba. Labari ba zai iya riƙe shi kaɗai ba. To ga ɗan gidan Alhaji fa ya zo da zafin sa yau. Kai, ɗan gidan Alhaji fa har yanzu da zafin sa ba. La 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 la. To ga ɗan gidan Alhaji fa. Ya to ya nuna har yanzu da zafin sa ɗan gidan Alhaji. Ai mun ɗauka ɗan gidan Alhaji ya tafi a da sauransa. To ga dai Gali can, wallahi kansa dai yana jini kamar yadda kuke kallo, ga can ana ta zuba masa ruwa dai, amma ya tashi da kansa. To kai galiba neman faɗuwa ke ƙara yi, Allah kiyaye. To ga wani lambanan tsakanin Danny Boss, wato gashi nan dai Danny Boss na ɓangaren Gurmaɗa shi ne, gashi nan dai yaron nan fa muna gani, kai nan ba Dani, ga damban nan ɓangaren Gurmaɗa da Kudu, ga dai damban nan. To wani yaron shi ma buga yi nan Tashi yake yana kawo Dani hari, amma baka kiyaye Dani in ya same ka, Allah ya kiyaye Dani mugun boss. Ga dai nan nan, ayya Dani ba gashi nan ya to da mangara yake. Ga dai nan nan masu kallon mu, ga dai nan nan ta a ya koro Dani ba, wallahi ya koro Dani. Ta Dani ya riƙa a ciki ba, sai da ya tsalle, amma ina gashi nan ba ya ji dukan zai kwanta, ku riƙe shi, Allah ya kiyaye. Wallahi ya ji dukan cikin nan, wa iyazu billahi. Kai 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 kai, ku ba shi guri ya kwanta ba, wallahi ba zai iya ba, Allah ya kiyaye. Ashe cikin nan da aka riƙe shi wallahi ya ji dukan, daurewa yi, neman gurin kwanciya yake. Coach ya hana shi ya kwanta, ba zai iya ba coach, ku ƙyale shi, cikin aka riƙa ba, ai akwai matsala, ya fito waje ya samu guri ya dan kwanta, shine zai samu relief. Kwanta a nan, Allah kiyaye gaba. Ga mai ƙarfin jamawa nan ya zo ya karɓi damban. To gashi nan ba kafi ɗan buci dan ba za su yi dan da shi da hayya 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 a watan inda kenan, ba dai sa'ansa ba ne, kakansa ne ma a dambe, amma dai saboda shi baya lokaci. To ga Musa na ma yana yin rawar kafi ɗan buci dambe. To Musa ma ya dage fa. To ga yaron nan fa ya dage fa, rawar yake yi.
To fa in fa daura wani ɗan buci ya gudu, wata za a ba kuɗin da 20,000. In da ya gudu da ya gudu jiya, ya irin gudun da ya jiya, a wutar inda za a ba kuɗi.
Jiya ma ɗan buci sai da ya ce in mare shi, sai na ga yaro ne ya san daɗin kuɗin dan uwansa.
A to yanzu dai inda ya gudu, auta na ga ta da baki mai waru.
To, ‘yan kallo, ni dai wannan gaskiya yaro ne, yaron ya kai yaro, amma fa ba ruwana da yarintarsa ko da motsin gado ne. To ya tsaya mu yi dambe, in ya buge ni zan faɗi, in na faɗi ba wani abu ba ne, lokaci ne, ni ma na buge fada. Shagon Buhari kai kuma ka saurara, mai gidan gari ne abokin dambe na, amma kai lokacin ka ɗan kawo ƙarfi kana ganin za ka abin nan, to Allah bai yi ba, to in na buge wannan yaron naka, kai kuma sai ka nan.
Shagon Buhari.
Allah da Annabi kudu da arewa, dan saboda manzon Allah a taya ni addu'a buge wannan yaron ɗan.
Ai ta shi addu'a ya bige wannan yaron. To ga sani yaron mamman nan yana gaya wa kafi ɗan gudu dan ba kar ya gudu, ka tsaya ya tsaya ana sa masa.
Ya ce ka tsaya shi addu'a saboda manzon Allah ya bayyana wannan.
To ga wata ɗan manzana ma yana gaya masa. To ga sa autan mamman nan su ɗan bici duka, kowa yana ta gaya wa yaron dai ga yadda zai, ga yadda zai. Sannan ga kuma autan Indali. To an riga an taka ga dai lambar nan, autan Indali da ɗan shekara 55 da ɗan shekara 14. To auta ya sa shi ga nan. A yaron ma ya fara bugawa. A gashi nan ba ana amarya, wallahi ana amarya. Gashi nan, gashi nan ba yaron amarya ake da shi da auta. A gashi nan ba, gashi nan amarya ake yi. Ayya duka yake kawai yaron ba ya sa. To ga yaron nan ka fi ɗan mutum. To ga dai autan mamman nan ana ta zuwa ana kawo gaisuwa. Autan mamman gashi nan
Sunan fa jami'a ce.
An ce an sawa autan Mamman naira 30,000, gashi nan. To ga wannan ya zo zai ɗauka. Ya ce yaro ne. Autan Mamman ya ce yaro ne, da alama autan Mamman ba zai dawo dambe.
Ya ce bai bayar ba.
To.
Shagon Hausa.
Assalamu alaikum. Yanzu kowane yaro zai iya tasowa ya ce eh zai dambe da autan Mamman. Saboda eh sun ga autan Mamman ya je yin juri. Amma an a ce a lokacin yana cikin damben ne, wane yaro, sai dai baban shi.
Eh.
Yanzu yaro zai iya zuwa ya sata ya ce eh ya kai ne zai iya gogawa. Amma kun sani dan bara uba. Wallahi ba kyau ba daɗi.
To.
Kai. Kawai ne ƙara ma ka bani wanda zan ɗan tura ma tsohuwa iya wuya ko albarka ta samu ko
A zama maka yasa karɓa daga can. Yawa. Can za ka samu wanda za ka ɗan amma a nan.
Gaskiya ba laifi, ya yi ƙoƙari, amma ƙoƙarinsa ya saurara sai ya je bacci zai san cewa.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu kallon mu, gani ga Bagon Alkawaji. Duk da Bagon Alkawaji ya shigo jihar Kano, gashi nan yana banna ana masa. To a Bagon Alkawaji akwai wani bawan Allah mai suna a Yusuf Shaba, wato Doron Baga, mazaunin Nijar, ya ce a baka naira 2,000. Me zaka ce wa Yusuf Shaba?
To assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ba abin da zan cewa, na gode gurin Yusuf Shaba, na gode ƙwarai, Allah ya saka da shi, Allah ya rufa asiri.
Shaba.
Kuma a taya mu da addu'a. A taya mu da addu'a insha Allah. Na gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri.
Gaskiya ne.
Allah ya saka.
To Yusuf Shaba, ga shakonka ya zo hannun Bago Alkawaji, kuma ya ce ya gode, ya gode, ya gode da wannan sako da ka bashi. Eh, ya ce ya gode. Sannan kuma insha Allah rabbi dai ina ƙara zan amfani da wannan dama ina ƙara gaya muku, duk wanda ya turo mana da sako, misali idan yana dai in kana bibiyan mu to shikenan, idan baka bibiyan mu, in baka ji sakonka ba a ba a bayar ba, da Allah saboda abubuwan da yawa sai ka mana magana ta WhatsApp, ka ƙara yi mana tuni, sai mu zaƙulo a list mu gani idan sakonka ya shiga ciki. To in bai shiga ba sai mu ɗauko mu sa, saboda halin rayuwa. Muna kowa da kowa fatan alkhairi. Ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube. To salamu alaikum masu kallon mu, gani ga Bagon 'yan sanda kamar yadda kuke kallo. Bagon 'yan sanda, akwai wani bawan Allah Muhammad Jawwal. Muhammad Jawwal ya ce a baka naira 5,000. Amma Muhammad Jawwal ya ce in tambayi Bahago. Wai da Allah, wai mai alaƙarka da Alasan shagon Bahagon 'yan sanda, ɗan uwanka ne na jini ko yaya?
Eh, Muhammad Alhassan, na gode da wannan kyauta ta dubu.
Muhammad Jawwal, eh.
Muhammad Jawal, na gode da wannan kyauta ta 5,000. Allah ya ƙara arziki. Allah ya sa a wuce haka nan. Alhassan shagona ne gaskiya da a wajen nan muka haɗu.
Eh, shagonka ne, babu wata alaƙa kawai da ta haɗa ku?
Eh, shagona.
Ta 'yan uwa haka.
Gaskiya babu.
Babu ko?
Babu gaskiya.
To shikenan, Muhammad Jawal gashi, Muhammad Jawal gashi Bago ya faɗa kamar yadda kake kallo, ya ce kawai shagonsa ne, kuma kamar yadda ka shagonsa ne kawai.
Eh, akwai.
To ya ce yana godiya da wannan sako da ka bashi, Muhammad Jawal. Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan fa. Autan Indali. Autan Indali da ka dan ka fi dan bici da mai to. A yaron ba ga yana awo. A gashi nan fa. Gashi nan fa. Ayya. A auta yayi layi zai faɗi. A ka fi dan bici da mai. Ayya. Gashi nan dai.
To yana fa gudu yaron nan. Yaron fa yana gudu. Wallahi yana gudu. Wallahi yana gudu. Ya tsaya idan wallahi yana gudu. Wani yaro wani kuma gudu. Yana gudu wallahi. Yana gudu.
Gashi nan.
Wallahi yana gudu yaron. Yaron yana gudu wallahi.
A gashi nan. Gashi nan dai, ga dai lambar nan.
Wula uban da kai. Yaron yana mana. Yaron fa yana gudu fa. Yana fa gudu yaro. Yaron fa yana gudu. Yaron yana gudu. Yaron
A gashi nan. A ga yaron nan ba.
A su saƙon da ce wannan turmin na ƙarshe ka yi zaman ka, ba za ka yi MC ba saboda kana ceto mun gane.
To ga dai damban nan.
Yawa, ai haka take, ka bari a yi lokacin da aka sa a sa.
Ga dai damban nan.
To ya gaji.
To.
Kabisa ya gaji. Yawa, buga ne wayo Allah. La ilaha illallah. Auta.
Ga dai damban nan fa. Kafi ɗan bici dambe da auta inda ne.
Ka fi dan buci haka take shiga ne. Yawa.
To auta fa ya sami yaron a fuska. Ga nan.
Karasa, karasa, buga, ya gaji.
Ga nan.
Buga, buga, yawa nan ne.
Ga nan. Ga dai damban nan.
Yawa nan ne. Yawa wuta insha wuta.
A auta ya ƙara samun yaron fa. Ga nan.
Kano take wuta.
Yaron a.
Yawa wuta. Hayya, hayya, hayya. Ana sauraron ka. Buga ne wuta, ya gaji yara. Yawa, tare shi, ya gaji, ya gaji, buga ne.
Ai ana buga da babba yaron ya ga nan ba.
Buga wuta, buga wuta. Wallahi wuta ya gaji. Alkura wuta ya gaji. Auta ya gaji.
A ga nan ba. A.
La ilaha illallah. Ana ɗauki ba daɗi.
Auta ya gaji ba. Ya gaji ba.
Shiga ya gaji. La ilaha.
Ga ina auta ya fara rawa.
Bari.
Ah! Ah! Ga dai damban nan. Ayya.
Bari. Ya bari. Ya gaji. Ya gaji, zai bari. Shiga mura. Shiga ya gaji. Ya gaji. La ilaha.
Ya riƙe shi, ya riƙe shi. Na wani abuwa yake. Ga ina.
Kadi fura da gishiri. La hawla wala
Ya riƙe shi, auta ya riƙe shi. Ga ina yaro ya guda.
Araba, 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 araba. Ke duk munafukai ne. Ga 10,000. Kai ma ga 10,000. Auta yana so ya magana, magana ta ƙi yiwa.
Yaro yaro ne, ko da ɗan giwa ne. To, ni ma na yi da fiye da haka. To, an mun ba laifi ba ne. ‘Yan kallo mai ƙaunar Annabi, sallallahu alaihi wa sallam, za mu ɗan zagaya mai ₦10 mai 20 a ba mu dan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallama. To.
Eh? Ka san ba su na ko'ina.
To masu kallon mu ga mai ƙarfin Jamus nan fa ya samo wani bakude, Allah ya kiyaye.
Wanda aka bi sai ya zama
Mai ƙarfin Jamus fa wallahi ƙarfi ne shi ne kamar shari'a. Ga wani yaro nan kuma bakude, yaron shi ma dai mai wayo ne amma bai da ƙarfi.
wanda ya 25 da je kai wanka.
To ga dai dan ban nan ba mu sanya za a yi ba, Allah ya kiyaye.
Ba sa tsayawa su bugi jikinsu.
Ga dai dan ban nan ba mai ƙarfin Jamus ko bai ji da daɗi ba ne, amma na ga dai fa ya ƙi ya ci gaba da wannan bin da yake yi, gashi nan.
To yanzu mai a dinga bambanci dan suna so su za ta kai mun alika ta kai sai dai a ce na gantsare.
To wannan fa mai wayo ne fa. Mai wayo ne.
An ce na
Gashi nan shine mai bakude da bakin wando.
sai da kasa kwance, wallahi ba zan yadda ba. Zan ɗan yi dojin in ta ƙi ba ya haƙura hindi da ma zuwa gidan dan ba. Ai ba abu kunya ba ne. Ko ba ka ba ne? Ah, wannan da ya fi ƙarfin da kana ja.
To.
Ya yawa haka ake yi ko da kura uwa ga turin ka haka ne.
To mai ƙarfin Jamus fa ya kisa.
Kai na kalan kuka. Ya fashe?
To ga Bago Alkawuji can dai yana ta gaya wa ɗan Inyamuri gurma da zuciya ne da su. Wai dan ba za a taka da ɗan Inyamuri da Bago Ramadan, ya ce wai shi wanda ya waɗi nawa za a bashi, in ji ɗan Inyamuri. Aka ce in dai mutum waɗuwa ya ba za a bai koko ba, wai ba zai yi ba, wai ya san shi zai faɗi. Ya gama karaya saboda bai da zuciya. Ba a taɓa yin dai gurma da mara zuciya ba irin ɗan Inyamuri, gashi nan. O ga dai nan ban nan ɗan Inyamuri da Bago Ramadan. Gashi ƙato, gashi nan. Dama ya riga ya gama karaya. Ya ce shi idan ya faɗi fa nawa za a bashi. To ga dai ban nan. To gashi nan. La ilaha illallah. To. Ayya, ga nan neman hanya yake ba. Dan Inyamuri ba.
Ƙasa ko sama, ni da kan zaɓa. Ni wallahi.
To.
Dan ya wuri duka tsoro ba yake.
Wallahi ya muri ne ai, kaga ya mai ƙoƙari, ya muri ne dambe.
In ya muri ne amma ya yi ƙoƙari ma. Yawa, eh, wawa alkawuji ya ce shiga ya mutu ga nan. Wallahi ya tsaya fa yanzu. A ga nan. Ah, dawa ya riga ya gama karaya wallahi. Ya riga ya gama karaya. To, Bago Ramadan fa. Bago Ramadan ya ƙara bige wani. Bago Ramadan fa ya kisa biyu. To, ta ɓaci. Masu kallon mu ga dambanan za a taka ɗan gidan Alhaji. Ɗan gidan Alhaji gashi nan ya zo za su taka dambar shi da Gali na Dogon Auta, ga kuma Bagon Alkawoji shi ma ya fito wanda za su taka dambar da shi da Mola Mola. Wanda dai ya buge Mola Mola ran nan duka ɗaya. To.
Wannan kuɗi a ƙara su mana. A'a. To kaga wa bayan dambatuwar da za a yi, akwai kwamiti na musamman da.
To masu kallon mu ga Gali na Dogon.